To wannan kamar yadda na faɗa maka da farko, shiri ne na turawa ke ce ko kuma turawan mission. Na faɗa maka da garin an yi su da Hausa ne, komai na Hausa ne. Na lokacin da aka turo iyayenmu aikin nan, babu wani ɗan ƙasa ko ɗaya, ko leburan ɗaukan kaya babu ko guda ɗaya. Duk Hausawa ne suke komai da komai a nan. Da lokacin da aka kawo su, daga zuwan mission sun rungumi mission da gaske, saboda haka sun ga makaranta. Mu kuma mutanenmu sai kaɗan, iyayenmu da aka zo da su da sun ga makaranta su ne kaɗan. Su iyayen ma duk, ni mahaifina bai sa ni a makaranta ba saboda bai yarda da makarantar mu shi kansa. Shi kansa sai a gida ya koya min ɗan daidai abin da zan iya magana, zan iya karantawa, ɗan yi hira da mutane haka na Hausa. Amma bai sai da sa ni a makaranta ba. Sai dai ni daga baya na sa waɗansu daga cikin 'ya'yana sun ɗan taɓa kaɗan, waɗansu kuma ba su yi ba, su haka har yanzu. To abin da ya kawo haka shine su Turawa su suka shirya haka. Da sarki ya mutu, Sarki Isiyaku ya mutu, suka ce to ba za a sake yi sarki a Jos ba, ya kamata Jos ta zama kamar Kaduna. Lokacin Kaduna babu sarauta, ana yin magajin gari ne kawai a garin. Ya ce sai Jos sai ta zama ana magajin gari kawai. Kan ɗan magajin gari, shi magajin gari lokacin ya aiki a ofishin gwamnati, ofishin Razdan a can. Aka ce aka ba shi aikin magajin garin Jos. To ɗan saɓani sai shiga tsakaninsu da hukuma wanda ba san dalili ba, muna yara. Aka tuɓe shi, tuɓe shi aka yi, ya koma Kano. Sai aka naɗa, sai aka ce to ba za a yi ma magajin gari ba, za a yi zaɓe town council, mutanen anguwa su zaɓi. Lokacin taruwa aka yi ma anguwa kawai haka, a ɗaga hannu, wannan a zaɓi waɗansu wakilai, ko kuma waɗansu wakilai su je su zaɓi wani, har su zaɓi wakilin da zai zama. Su kuma wannan wakilai an zaɓe su kowane anguwa, su kuma za su taru su zaɓi mutum ɗaya ya zama shine shugaban su, shine shugaban town council. To a wannan shugabanci ne shine aka yi Ɗan Ƙarfalla, na tsammani sau biyu, aka yi Usman na Garba, aka yi Ali Kazaure. To daga Ali Kazaure kuma sai a lokacin kuma duk wani ma'aikaci, shugaban ma'aikata, ko wajen lebura ne ko wajen kuɗi ne, in babu shi, to sai a ɗauko ɗan ƙasa wanda ya ilimi, wanda ya gama makaranta, sai a bashi. Shi kuma yana gurin duk wani wanda aka rasa ko ya ɗebi lebura ne ko me, shi kuma zai ɗauko. Lokacin 'yan doka ne kawai aka samu wanda ya fi 'yan ƙasa. 'Yan doka lokacin, ba maganan 'yan sanda ba. 'Yan doka su ne ake samu ɗai-ɗai ɗai. To amma duk wanda ya fita aiki ko kuma ya rasu, sai a ɗauko ɗan ƙasa a sa. Ko ya laifi a kore shi, sai a ɗauko ɗan ƙasa a sa. Ko ya ritaya daga aiki, sai a ɗauko. To daga haka shi ne duk aka cire Hausa suka rabu da mulki. Mulki a hannu ya koma hannun 'yan ƙasa.
To baba, ya yanayin shi ci gaba ɗin jihar Jos ɗin, wato daga wancan lokacin wani irin yanayoyi aka dinga samu har ya zama an kai yanzu yanda gine-gine da
A ci gaba ci gaba gaba kan ai ba ƙanƙani ba. Da garin iyakacin garin kusan tsakiyar nan inda muke nan ne. Don kaga nan shine aka soma 'yan layuka layuka, har aka soma samun su. Dan nan layin makaranta da ake kiransa, kafin daga baya a mai da shi school line. Za ga duk sunan layukan a gurin mutanen mu ne. Layin Turaki, wani mutum Bauchi ne, shi ne mai unguwa. Wancan kuma layin 'yan doka, saboda ya san da anguwan 'yan doka. Daga nan ana har zuwa gidan 'yan doka, zuwa gidan sarki doka, har 'yan doka, saboda aka sa layin 'yan doka. Na gaba kuma layin Balarabe, shi ma yayi mai unguwa. Bayan Turakin shi ne mai unguwa, aka sa sunan layin Balarabe. To an komo nan, nan layin makaranta, nan kuma layin Ɗan Ƙarfalla, wanda na faɗa maka ya shugabanci town council, ga gidan Ɗan Ƙarfalla. Can na gaba layin Mama Borno, wanda ga gidansa nan bakin hanya, wanda an yi gyabi wanda sarkin Nufawa suke gina yanzu. Wancan na gaba layin Audi. Audi wani tsohon masinja ne, yana gaba kaɗan kafin a je layin Zana, gidan su yana a gurin. Wancan kuma layin Sukuwa, daga baya ne ya zama layin masallaci lokacin da aka gina masallaci. Amma da sukuwa ake daga daidai 'yan dankali duk Juma'a da Lahadi, daga daidai 'yan dankali da kuma mutanen mu suna da dawakai da yawa. Za su haɗu, suna haɗuwa a nan, sai a sako sukuwa.
A damewa sai ce cross ɗin yan kaji kenan na da lokacin hanyar jirgi ne ɗan Zaria ya tafi, to a daidai nan ake zamewa. To lokacin da aka zo za a yi aikin wutan lantarki, an soma kawo pole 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 pole, to sai masu kuwa sai dawakai suna karo da mutane a jikin falwaya, ana faɗu, ana samun hatsarin rai, sai aka daina sukuwa a layin, amma sunan layin layin sukuwa. To da aka zo aka gina masallaci kuma sai aka ce magana sukuwa, sai aka mai da shi layin masallacin Juma'a. Wancan kuma na gaba layin Sarkin Arab, shi ma ya yi mai unguwa Sarkin Arab. Wancan na gaba layin Malam Audu, akwai babban malami Malam Audu alƙalin can na layin. Akwai kuma wani malami shi ma wanda ya zama shine hadimin sarkin Jos Pam, Malam Audu da Magare, shi ma Malam Audu. To amma layin Malam Audu aka ce ko wannan ne ko wanne ba zan iya sani. Layin gaba kuma layin Malam Isu, Malam Isu Maska, iya cikin manyan malamai a garin na lokacin. Layin na gaba kuma layin Dodo, shi ma yayi mai unguwa a nan unguwa. To layin na gaba kuma layin Ajayi. Haka dai duk layin zaka ji sunakin mutanen mu ne a cikin gari, saboda sanin su ne kawai, babu wani iri in ba su a cikin garin ba. To daga layin inda na faɗa maka daga hanyar jirgin nan ƙetare can dama, to ana kiran cikin kilas kwata lokacin, sai anguwan, sai Nyamurai, sai dai waɗansu ƙabilu kawai, ba wani abu. Don a lokacin ma ko ƙwarawa ko yan tsallake ya koma wancan anguwan, to ba za a kama shi ba, sai dai yan sanda ce su kama. Nan kuma yan doka ne suke amfani da mu. Nan wajen Italy ɗin nan jeji ne, anguwa ne ma a gudun na masu aikin hanyar jirgi. Yaro ba zai iya zuwa gun ba, ba dama yaro ya je gurin haka da yawo, sai a mara faɗa. Nan abin nan Laranto, akwai ɗan tsauni iya nan jikin makarantar nan ta Laranto ɗin nan, akwai ɗan dutse iya nan, an taɓa kashe damusa a gurin. Nan kuma Laranton take na duk kabarbura ne na iyayenmu. Shi ƙanin babana nan Abba Luke Mutari nake ci abin shinkafa, ana aka binne shi. Duk iyamu ne a gurin abu ne inda ake kasuwa yanzu ake yana. Lokacin dubban jeji ne kawai, babu wani abin. Nan ma inda Rex Cinema suke su a New Era, su wance Kwarara Fan, duk kaburbura ne tun daga gefen masallacin Juma'a da ga wajen post office ɗin nan, nan gun duk kaburbura ne, duk har ya tafi har Amigo Junction, duk kaburbura ne a gurin. Aka koma can anguwan wajen Illayen Inuwa da duk kaburbura ne na iyamu ne nan ake binnewa a gurin kafin a koma can inda ake duk a wannan lokaci.
Daga baya ne kenan aka samu unguwanni irin na su 'yan ƙasa ɗin da ake cewa.
Ta koyi zuwa na anguwa 'yan ƙasa a cikin garin Jos. Babu wani anguwa na 'yan ƙasa a cikin garin.
Kamar wajejen su Dogon Ƙarfa ɗin can.
To wannan kuma ai ba wani gari ne a can. Ba wani gari ne Dogon Ƙarfi. Akwai Dogon Ƙarfi, akwai wani shi Mari, akwai kuma duk garuruwa ne, garuruwa ne yanzu ne ya zama gari, ya zama Jos ɗin ya haɗu. Daga nan har Unguwa za a samu ƙauyuka wajen guda uku kafin ka je. Yanzu ne gari ya haɗu ya zama sai ka zama duk Jos ne kawai. Su Tudun Wadan nan da wani guri, wani ƙauye ne daban, ba a cikin gari suke ba. Za ka tafiya a jeji kafin ka je, ba ma Tudun Wada ba, Janta nan, Janta da an za ka je sai ka samu jeji, ka tsallake rafi ka shiga jeji kafin ka tsallake ka je Janta. To amma za ka ya zama Jos ne, ba wani gurin da za ka je abin nan. Yanzu ba nan ba, yanzu haƙuƙu za ka je ma ai ruwa ba zai jiƙa ka ba, ga gadi ko a ƙafa ka ce za ka yi gudu ka samu inda za ka fake, ya zama gari ɗaya. Ballantana nan da Janta.
Ƙarshe dai dama nan ne asalin Jos ɗin.
Nan ne asalin Jos. Daga anguwan 'yan dokan nan, 'yan sandan nan. Akwai wani babban durum ne a gurin da na ji. Da kamar nan ne maciya, nan ne baƙi suke zuwa da abinci da jakunansu suke saukewa. Dama daga Narkuta, Narkuta ne asalin farko aka taso aka koma nan. To nan ne, nan ne maciya. Sai inda aka zu. To nan aka samu Turawa, aka samu abin nan. Suka so aka samu gidaje Turawa. Nan ne gurin ya zama zu yanzu. Za ga waɗansu abubuwa da aka yi na tarihi a gurin. Amma nan shi aka so rabawa, aka raba nan su suka Suka yi shi sa wurin ya aka yi fegi fegi, layi layi ka aka yi wa mutane, har aka sa kuma suna layin, sunan mutanen da suke layin wanda suka shahara a layin su ake sa sunansu, ko wani abu da ya shahara a layin shi za a sa sunansa. Lokacin ba wani ɗan ƙasa ko ɗaya a cikin garin Jos, ko guda ɗaya babu.
To baba, dangane da abokai fa haka, yadda aka taso har aka girma haka.
A'a, ni na tashi da su dawa, don ni na tashi na faɗa maka ni ɗaya ne wurin mahaifina. Kuma ni da tashi babana ya sai sa ni koyon ɗinkin keke, dan ba yi son tafi wani guri. Da ya so ya sa ni ya haɗa ni da wani direba, ya ci ba yi son da tafi ko ina saboda ba yi da wani sai ni kaɗai kawai. Keken ma saya aka yi, aka nemi wani lokacin yan teloli ba kwa kiransa ba, haya suke karɓa suna biya a wata wata. Sai aka sai keken, aka nemi ya koya min, aka ba shi keken shi ya dinga koya min, ya dinga bani ko bibi kuɗin abinci na rana kawai, ya keken na hannun har na iya. Haka ne ya koya har na iya. Sannan aka wanke aka ba shi ni kuma aka siya min wani in ci gaba. Kuma ɗinkin na so mai har na tsufa na gama ban wani sa'a ba in ba ɗinki ba. San ma ni ban ko wani guri ba, babana ba son je. Eh, a shekara wani shekara ne na matsa ni ce ina son in je in ga Lagos. Da lokacin prime minister Tafawa Balewa shi yake suna yana prime minister, ya sa min shinkafa 12, buhu 12, ci guda buhu uku na je in kai prime minister, buhu tara kuma in sayar abin da zan yi, in sayar in komo, in ga tara in komo, in ga dai guri kawai in komo. To aka sa shinkafa a jirgi, aka auna nema na shiga jirgi. Na isa Kaduna, taragon da jirgin da shinkafa na ke ci aka yanke hanya. Irin yadda na kwana 32 ina zirga-zirga kafin shinkafa da je. Ana na je gidan prime minister, amma ban sauka a gidan ba, ina zuwa gida, ina sauka a cikin gari ina samu ina yawo na gari. A wannan lokacin ina zama ne tun farkon inda tafiya na faɗa ki masu haka wanne wannan tafiya da shi. Fitana waje kenan sau ɗaya. Fitana na biyu shine tafiyan Makka da babana. Amma ba tun da nake a Jos ban taɓa yin kwana 50 ba na cikin gidan nan ba har yanzu. Tafiyan Makka shine ya kwana mai kwana 45 da ni da babana muka tafi. Kuma in kwan a wani guri ba a gidan ba ma, to na kwanta asibiti na taɓa kwana 32, amma ba taɓa kwana a wani guri ɗaya haka in kwana 30 ba, ko 20 ma, ko 10 ma, har sai har yanzu da nake ina nan a Jos. Duk abin da aka yi daga wani lokaci har zuwa yanzu sai dai mantuwa, da kuma da shekaru ka zo yanzu ba zan iya, ba na iya riƙe abubuwa da yawa. Yanzu haka ina magana sai in tuna, sai in manta da wani abin da nake faɗa.
Su aminai da aka taso da su suna nan da raye?
A yanzu ba kowa, na baya baya ma babu. Allah da ikon mu da Allah ya ba mu da tsawon ran mu kawai lokaci. Da muka taso da shi tun yara babu ko ɗaya. Wanda muka zauna ma aka yi siyasan farko ta NPC da NEPU nan, na NPC a lokacin babu ko ɗaya. To amma akwai Ladan Bauchi na, amma shi kaɗai ya rage wanda zan ce ni harkan siyasa da shi. Shi ma yana nan kusan ba zai iya wannan hiran da ya kamar da nake haka yi bayani cikakke ba. Ko da yake ni ɗin ma gashi ina ɗan yi da ɗan shirme shirme sun da na manta da waɗansu abubuwa. Wani abubuwan kuma sai an tuna maka wani babu ko ɗaya. Waɗansu ma na manta da kamannin su ai yanzu. Na faɗa maka fa, an haife ni wajen 1929 ne, first 1930 baba na faɗa maka aka haife ni. Yanzu na shekara wajen 90 da wani abu. Shekarar musulunci ma na kai 93 ko da huɗu ko da biyar. To wannan ai zai sa dole ba zan iya riƙe abubuwa gaba ɗaya ba. Abokai ka ba ko ɗaya, ko ɗaya. Ya dai ko wanda na haifa na faɗa maka duk sana da yanzu. Yanzu yana ta bari ta fari ba ta iya magana haka ba. Ko kusa ma mata na haka sun tsufa kafin su mutu. Ɗaya ma ba da Allah ji kansu, Allah gafarta musu.
To baba, sai ɓangare na ƙarshe kamar yadda muka yi magana haka.
Na'am.
Da yake akwai documentary da muke na su malaman harka.
Na'am.
Haka to akwai Malam Adamu.
Na'am.
So ba mu san me za ku ce dangane da su ba su kuma.
Eh to, Malam Adamu ya daga cikin 'ya'yana guda 10 da na faɗa. Shi uwarsu ta haife su su bakwai. A cikin su bakwan nan shine na zo na uku. Daga A'i sai Abdulsalami sai shi. Sai daga shi ne sai Hajaratu, ita ce wannan ke ce Aladiya. Daga ita ne sai Muniru. Haɗa a wani uwarsa muke da magana kenan. Daga Muniru ne sai Zainab, sai Fadimatu, ita ke ce na su ne su bakwai. Kuma waɗannan an haife su su uku. Amina ita ce babba, dama ita ce farkon haihuwa ma a gidan. Amina tunda aka haife ta ba ta sake haihuwa ba har ba ta sake haihuwa ba har ita Aminan nan na zama har aka mata aure har ta haihu, sake haihuwa kafin sannan ta haifi Mahmud, sannan ta haifi Khadija, ita ce ake ce Hajiya Karama. Su ne su su uku da suka haɗa su su 10 kenan. To su zai mai rage tunani.
Eh, dangane da shi tarihin shi, wato haihuwan shi, ko da shi ya faɗa haka da sauransu.
Eh, shi malamin lokacin da aka haife shi, an haife su kusan su su uku lokaci guda, wanda ni ne na ɗawainiyansu da 'ya'yan ƙannena da shi jikana na farko na faɗa 'ya'yata. An haifi ƙanina, haifi ɗansa ɗaya Mahmud, Allah shi kansa, shi ya rasu yaro. An haife lokacin azumi ya rage kwana ko uku ne ko huɗu aka haifi shi Mahmud, aka yi sunansa cikin azumi. Sai aka haifi Malam Adamu 27 ga watan azumi. Azumi ya rage kwana 3, lokacin ana cikin azumi 30 30. Azumi ya rage kwana 3 ya ƙare, aka sunan shi kuma bayan sallah da kwana 4. Washe wanda aka fi aka sa aka sunan Malam Adamu, shi ne aka haifi jikana, shi ne aka sunan aka haifi jikana na farko, shi ne Yakubu. Su waɗannan gaba ɗaya duk a lokaci guda aka haife su, lokaci guda ni ne ta ɗawainiyan sunansu, itacen wanka ne jeji, lokacin ana sayan kiragon itace ne a jeji, a sa mota ta ɗauko a tara a zo gida a yi hidimar su. Lokacin duk a nan gida aka yi bikin su aka yi. An yi sunansa sallah da kwana 4. To.
To ya batun shi yana daga cikin 'ya'yanku da suka je suka yi karatu?
Eh.
Haka.
Kwarai kuwa.
Su dangane da karatu ɗin ne.
Karatu shi da malamin, kamar yadda faɗa maka, bana bai sa ya sa na makaranta. Akwai wansa Abdulsalam bai yi makaranta ba, babana bai yadda ya sa shi ba. Dan a wancan lokaci ana ganin karatun boko ne ko ni a lokacin ban da ra'ayi in ga yara na su yi makaranta. Dalili ko a wancan lokaci za ga sai in duba cikin mu da ba mu makaranta ba, in ka samu mutum 10 samari wanda ba su yi makaranta ba, ka samu mutum 10 samari wanda suke makaranta, to 10 na wanda su makaranta ba, za ka samu akalla za ka samu bakwai ko takwas wanda suke ƙoƙari suna bin iyayensu na musu hidima. 10 nan suke makaranta, to akalla da ƙyar za ka samu biyu ko uku wanda suke gwargwadon biyayya ga iyayensu. Su sai aikin sai harkokinsu na boko suke a wancan lokaci. Saboda haka sai na jin bani da sha'awa, babana kuma san bai yadda ma ya sa ni ba. Da saboda haka sai ban sa su ni, to ban da iko ma a lokacin, ni ba na da ikon komai tun da babana sa da haihuwansu da komai nasu, ni ban san komai ba. Dan na faɗa maka saboda ƙauna, lokacin aka min auren nan na farko, ya haƙuri, aure ya kama na farko, ina tsammanin na yi shekara ya kai 5 ina da mata, amma wannan sallah ta zo bayan da kuɗi na ɗinke fa, ban yi wani yadi ba, yance zan bar garin nan je wani gurin in sallah dan ban da shi. Sai gaskiya yana aka siya ɗinka, aka bani na ɗinka masa a zuciya saboda ga dangi. Saboda haka ba na komai na iya na gida. To a lokacin akwai wata yarinya da muke riƙe a wanda mata ta ɗauko yar ƙanwata tana hannunta. Na tafi kasuwa kafin komai ya samu ubanta ya zo ya ɗauke ta ya kai ya ja sa ta a makaranta islamiyya. Lokacin Islamiyya ta tashi gana America inda take, inda aka santa yanzu. Don da islamiyya ta nan inda LGC take aka tashi nan lokacin da nan makarantar islamiyya take. To da ya haka ya tashi bai faɗa mun ba, ya faɗa mun bai, zuciya na mun zafi. Yana cewa bana ni ma zan sa Adamu a makaranta. Yana san ce zan sa shi, ga abin da aka yi akan yarinya. Ya ce to shikenan. Yan ɗauke shi na kai shi makaranta. Sai headmaster makarantar ya ce ai Adamu bai isa ba, za a ɗauke shi ba, za a kai shi. Yan ɗauke shi na je gurin headmaster makaranta, Allah shi ƙara, Malam Ahmadu Arabi. Na je har gida, na aika aka tura da yaron, aka faɗa masa ni na zo da shi. Ya sa shi irin gwada hannu ya ta kansa, ya taɓa kunnensa ɗin nan. Da aka yi dai bai abin nan ba, sai ban takarda ya ce in je in ba wa headmaster kai shi. Ya je headmaster, dalilin Malam Adamu ya so mu shiga makaranta kenan. Cikin yara na shine farkon wanda ya so mu shiga makarantar boko. To ya yi ƙoƙari a nan ya gama islamiyya. Daga nan mai ƙoƙari muka samu ya je Gumau. A Gumau kuma nan ma aka zaɓe su ‘yan kaɗan aka kawo su Toro. To daga Toro ne da ya gama kuma ya zo ya tafi Zaria. Daga Zaria ma ya ɗan taɓa, bai sami shiga university ba, sai aka iya shiga poly. To daga poly ne kuma dai ya komo shi kenan ya shiga harka kuke.
To baba, ya kuka ji lokacin da suka fara harka ɗin, ganin yanayin da ake ciki haka a wancan lokaci ɗin?
Ba mu da ba mu san me suke yi a ciki ba. Mu da muga dai sa ayyuka dai na addini kawai. Mun san ma wani abu daban bai fi 'yan shekaru kaɗan nan baya ba. Idan mun san sa harkokinsu na addini a cire wanda suke ba mu sani ba. Ya zo su kawo 'yan kasidu da suka yi mu gani ko me suke dai suna kafa kafa da abin da addini yake. Kaga shigo su suka shigo da maganar itikafi, wanda za mutane ba a san ma ba, sai a karanta a karance, amma ba amfani da shi a aikace. Sai suka so mai itikafi har a jama'a suka ɗauka gaba ɗaya da gari duk wata azumi za ga an cika masallaci. Da aka zo kuma su ma suka janye ko kuma aka hana su sunan shi ma abin ya da duk masallatan na juma'a da azumi akan shiga itikafi, amma abin ya janye. To ganin ɗanka yana himma kan harkokin addini, ai sai ka ƙara ba shi ƙwarin gwiwa ne dan ya ci gaba da yi. To daga baya ne kuma daga baya aka ce ai hanyar da suke bi daban, hanyar waɗannan daban, abin kuma zo da ya zama wani abu daban da ake ta fama a kai. Amma lallai ya daga cikin yaran da yake da ƙoƙari da himma kan harkokin makaranta, kan harkokin ibada tun tashinsa. Tun tashinsa na faɗa muku. Tun haihuwansa ma, don haihuwansa ya zama da mamaki ma a lokacin da aka haife shi a cikin yara. Eh, Allah ya raya su, Allah ya musu albarka kawai.